Ya gari ya gida. Na kake da kin wani farge farge wani zai mai kamar kin kuka.
Kwalliya fa nan fa ne tsaf nake jiran Alhaji.
Allah sarki bai Alhaji. Alhaji ina can ina fafutuka. Ke kuma kina nan kina mamancin bakin ciki. Ya ɗauke ki ya lima ki a cikin tukunya lamba 60 ya rufe ki. Ba saki ba sakawa. To wallahi ki ƙoƙari ki kashe wannan auren. Ki ƙoƙari ki kashe shi.
To in gwanda abin ki ke da mata tun muna yara haka kike aki da haƙuri.
Daɗi kike ji?
Ya ina zama na zaki zo ki ce ni fa haƙuri nake da shi, ni kuɗi ne ba. Kullum addu'a nake Allah ya juyo hankalinsa ni ya biya mun ma aikin haji in je.
A da me kuɗi ne mutum daga sai yana kashe ƴan mata a wajen kuɗi. Ke kuka kina kullum je me da kallon kifa. Kallon fuskar ki.
Alaikum.
Da ke kuka.
Munafuka algunguma. Yar kini bibin tsiya, ki tashi ki bar gidan nan.
Hey, masu gida.
Tashi fita nace.
Sannu masu gida.
Da ta tana ba ku kore ki zan ki fita ki bar min gida. Kan ƙara ganin kin dawo kafa kafa ki tashi cikin gidan nan. Tunda haka kike munafuka ce ke algunguma. Kan ƙara ganin kafa ki. Ke.
Ke ma haka zaki ce?
Eh, ta faɗa.
Ke ma haka zaki ce? To shi ke na gode tunda kawancan ya ƙare.
A'a, ba zancen ya ƙare ba ne.
Na gode ba.
Ya ƙare ƙawance babu. Ƙawar arziki ce zaki zo ki raba ta da gidan mijinta. Munafuka algunguma. Sajida, wallahi ki daina ƙawaye ƙawaye da irin waɗannan mugayen matan. Haka kawai daga zuwa sai ta nemi ta gurgunce miki aure? Gome lalacewan auren ki bai ba ya kai na ina ta take gantala a tsakiyar take shekara 10 na jiki na cewa rabanta da aure.
Abin da nake gaya mata kenan, nace ni dai kullum addu'a nake wa mijina, kina kuma ji a ban goyi da bayanta ba.
A'a, ba wai na ce kin goyi bayan ta ba ne, ai ina jin ku duk abin tun da ta shigo nake ji abin da take faɗa. Haka kawai daga zuwa sai ta nemi ta gurgunce miki aure?
Ai baki sani ba, ai gaya mata ne ni ina nan ma kujerar haji ma bata gagara ba ya biya min in je in aikin haji.
Insha Allah.
To kin gani? Wallahi ba komai ma, ba zan abin nan ba, ba zan kula ta ba.
To amin. Kar dai ki ƙara, kar ta ƙara tako kafa ta shigo gidan nan, ranta zai ɓaci. In ba aka ban haɗa ku ga baki ɗayan ci muku mutunci.
Yawwa, ga nan a tsaye ina jiran ka. Eh, inda muka da kai za mu haɗu. To shi kenan, sai ka zo.
Assalamu alaikum. Sumi sumi. Ina ta sauri da zo na jira ki kar ki zo ki ta faman jira na, gashi na baki hakkin riga ni zuwa. Gashi na baki mutane suna ta faman kallon ki a rana.
Ai ni abin da ya dame ni kawai shine abin da ke cikin zuciyata. Ni ko ya magana kuɗin nan. An samu ko kuwa?
Gaskiya ba a samu ba. Kuma ni fa na fara sarewa dan bana tunanin a shekarar nan zan shiga makarantar nan tunda bakin ga ban samu kuɗin nan ba.
A haba dai. Kar ka bani kunya mana. Ya kana namiji zaka riƙa cewa ka sare ka ce mace. Ai maza ba sa sarewa.
To ake san yanayi yadda yake tafiya.
To bari ka ga yadda za a yi. Nawa ne ma ka ce?
8,000 ne.
8,000. To, ga wannan 9,000 ne. Har kuɗin abin hawa. Dan Allah, kar ka saki ka dawo gobe. Matuƙar ba a kammala komai da komai ba. Wannan umarni na ne. Amma irin na masoya.
Yanzu ai haka.
Kar ka damu. Na yi ne don kaina. Don 'ya'yanmu na gaba idan Allah ya nuna mana mun haifa ni da kai.
Shikenan, nagode. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu sai ki muje in taka miki ko?
Kar ka damu. Ka je kawai. Zan ƙara gaba, ka je ka ci gaba da harkokin gabanka, kuma in ka je za ka gaishe da mama.
Da matsala, za ki ƙarasa. Insha Allah za ta je. In kin je ki gaishe mu da mama.
To, na
Na gode ko?
Dora, dora, muna karki daga waya.
Abba.
Ba waya, ba ni. Munafaka. Ye? Kin ji wayar ƙofar gida. Na ce kin je na ƙofar gida.
Abubakar.
Yawa, ina gajiya?
Na gajiya.
Lafiya lau.
Madalla.
Dama Kai ne kai waya ne?
Eh, ni ne wallahi.
Ikon Allah. A'a. To ai in Alhaji ga shiga ta kamala, ga mutunci, ga komai. Kuma a zo wajen yarinya budurwa irin wannan kuma a tsaya ana buga waya daga waje.
Gaskiya ne.
Ai yanzu yadda kake haka ɗin nan. Allah na tuba. Da ka zo kalle ka za ka ina cikin gidan ai ba wani abu.
Gaskiya, alhamdulillah.
Da kai lan kai sallama ai shikenan.
Allah sarki.
Ka gani, amma waya Allah na tuba aka baya damar kuma a ce in an zo waya za a dinga yi. Ai kaga wani abu zai iya faruwa.
Akwai hadari gaskiya.
Gobe ba san waya zai zo kuma ya buga waya kawai yarinya ta fito.
Wannan gaskiya ne Insha Allah rabbi ba za a sake ban Allah ya yarda.
To wannan shine abun gudun. Yawwa.
Nan gaba in na zo zan aikata abin da ka nuna min ɗin nan.
Alhamdulillah.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Kuma wannan ya daɗa bani ƙwarin gwiwa. Yanzu ina komawa gida zan sami su iyayena.
Eh.
In gaya musu cewa su zo.
Yawwa.
Gemu ya ga gemu.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
To wannan abin da ka faɗa dama da baka je wajen ba ni ma nan zani.
Alhamdulillah.
Eh, da baka je ba nan zani.
An gama.
Kaga yanzu wannan dama shi kenan, ni abin da nake buƙata kenan.
An gama wallahi.
To na gode.
To madalla.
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 Ga huta lafiya.
Na gode.
To madalla.
Na gode.
Madalla. Sadiya, Sadiya.
To yau dai kayi aron gama da abba na, ya ka gani?
Yau na ga abbanki ya ganni kuma. Kuma baki sani ba. In haka ce an aka ce haka iyaye suke da an zauna lafiya.
Sosai.
Wallahi tallahi wannan dattijo ya burge ni yanda ya kamata, kuma ni ma zan masa halacci. Zan masa halacci.
Sosai.
To ni abin da nake faɗa ba da wata doguwar magana nake so ba. Ba so nake a maida min gida ya zama sai ka ce inda za a zo a duka yin layi an zo wajen yata ba, wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi, ba na buƙatar wannan. Wanda duk zai zo wajen yarinyar nan in dai ba magana aure ba ne, to Allah kada ya ƙara zuwa. To Allah in kwa ya zo to a tabbata shi ne kuma zai fito manyansa a zo ya magana aure, shikenan.
Ikon Allah. To ni wa Alhaji magana kullun saboda Allah magana kullun akai na guda ɗaya. Ni ya zan yi ne da wannan da abin nan ne.
To ni ba na son doguwar magana, wannan abin da gaya miki a kansa nake so a tsaya. Kowaye zai zo in dai ba magana aure ba ce za a yi daga zuwansa, to Allah to annabi a bari a fita daga wannan batu, a bar shi kawai ya wuce, kada ya ƙara zuwa, shikenan.
Auren fa yanzu idan aka ce mutum gaggawa fitowa zai iya sa fa iwari domin ba su shaku ba.
Alhamdulillah, ya ware mana, ya ware mana, abin da nake buƙata kenan. In bai ware ba ai ya warware min yarinya ko. Nace in bai ware ba ai ya warware min yarinya, na sa ku shikenan, kuma ni an bari ma ku shikenan. To bana buƙatar wani abu, wannan shine abin da na gaya miki, kuma a kansa nake so a tsaya. Kin dai ji abin da na gaya miki? Kin dai ji abin da na gaya miki ko?
To sarkin kulle.
To magana za ki gaya min kenan. Wato magana za ki gaya min kenan, ina so in sa gidana a tsazi, ke kuma kina neman ki gaya min magana, har kina gaya min wani mijin kulle. To in ban yi kulle a gida ba ina zan yi kullen? Gaya min inda zan yi kullen. Wani gidan zan tsallaka in je yi kulle? Ko nan gidan zan haura katanga in je ina musu kulle? Haka ake yi? To na gaya miki, iya wannan nake buƙata, ba na so in ƙara jin wata dogon magana. Wannan kenan, kuma an yi an gama abin da za a yi kenan.
Saboda Allah Alhaji da kulle za a samu mijin aure.
Na ce kin fahimce ni ko baki fahimce ni ba? Kin fahimce ni ko baki fahimce ni ba?
Na A'a ba shi na fahimta din dai.
In sake maimaitawa ne? To A'a, kamar yaya?
Amma dai ba yanzu ba.
Hajiya. Na ce kamar yaya, a yanzu ba za a yi ba kenan? Ba za a yi abin da na ce din ba kenan ko yaya? To shi kenan. Sai a kawo min mutumin ajiye min ko ma waye ya zo ya zauna a gani in ƙara ganin sako ba gidan bayan ba auren ta zai ban ƙara gani. Tunda abin da
Ni na irin wannan mutum wallahi tallahi. Kullum faɗa kullum faɗa saboda Allah da Annabi. Yarinya ƙwaya ɗaya. Ka hana mu saka ita, ka tsananta mata, ni ka tsananta mu. Ya za a yi saboda Allah na ba a ci yarinya za ta kulle yarinya, ta za a yi mijin ya fito? Ai shikenan, ai dai mu gani. Allah ya ba mu sa'a. Zai shiga ciki.